Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a rayuwansa, zai fassara mana daga aya ta 29 zuwa aya ta 32 a cikin Suratul Fussilat. Mu yi sauraro lafiya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. وقال الذين ƙarshen aya ta 28, ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. Yau kuma za mu tashi aya ta 29. Mai Allah ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta za su faɗa a ranar tashin kiyama lokacin da suke cikin wuta, za su ce: rabbana, ya Ubangijinmu, arinal ladaina adallana min aljinni wal ins, nuna mana jinsin halittar nan guda biyu da suka hallaka mu cikin mutum da aljan. Shine malamai suka fassara mutum din, wato shine dan annabi Adam ɗin nan na farko wanda ya kashe dan uwansa. Shi kuma aljan din da suka ce min aljin, wato shine iblis kenan. Naj'alhuma, nuna mana su, naj'alhuma tahta aqdamina, za mu sanya su a ƙarƙashin kafafunmu a cikin wuta, liyakuna min al-asfaliyin, domin su kasance daga cikin mafi zama kaskantattu. Wato abin da 'yan wuta za su yi kira kenan a ranar tashin kiyama. Sun duba ne, sun hango, sun hango, farko wanda ya fara sunnanta barna ta kafirci a ban kasa shine iblis. Dukkan wanda ya kafirce wa Allah ya yi koyi da iblis ne. Farkon wanda ya fara sunnanta kabira a ban kasa shine ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam ɗin nan wanda ya kashe ɗan uwansa, da yake la aqtulannak. Dan uwan nasa ya ce qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fa takuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Ya gargaɗe shi, ya ja hankalinsa, ko ya ji tausayinsa ko ya ƙyale shi, ya ce ko da ka yi yunkurin kashe ni, ni ba zan yi ƙoƙarin kashe ka ba, ni ba na son kaza, ba na son kaza. Tare da haka duk bai ji ba. Fa sawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, zuciyarsa ta suranta masa, ta ƙawata masa ya kashe dan uwansa. Fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Kaga sai kashe. To manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwal man sanna al-qatl. Yace babu wata rai da za a kashe bisa ga zalunci da ta'addanci face sai ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Adam ɗin nan wanda shine farkon wanda ya fara kisa, sai yana da wani rabo na zunubi dan shi ya fara sunnanta kisa a ban kasa. Duk ran da ake kashewa yau a duniya yana da kamar sai an ba shi rabon shi dan shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa. Kamar yadda Iblis, duk wanda ya kafirce ma Allah, Iblis na da gudunmawa a ciki, dai shine farkon wanda ya fara kafircewa Allah. Fa sajidu illa iblis aba wa takbara wa kana min al-kafirin, shine farkon kafirai a ban kasa. To da haka duk wanda ya kafirce, Iblis yana da rabo. Shine ƴan wuta za su ce rabbana arina allazaina adallana, nuna mana farkon wanda suka batar da mu, dan su suka fara yin barna. Iblis ne ya fara kafirci, ba dan yayi ba da ba gani ba nan tana yi koyi. Ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam ɗin da shi ya fara kisan kai, ba dan yayi ba da ba gane ba nan tana aiko da shi. Nuna mana su Allah zai adallana min al-jinn wal ins naj'alhuma tahta aqdamina, nuna mana su mu taka su da tafin kafar mu ma dan mu huta wuce, dan su suka fara sunanta mana barna. Liyakuna min al-asfal, haka za su. To haka dan adam zai ji takaicin dukkan wanda ya koya masa wani aikin barna ranar tashin kiyama. Dan haka ya kamata ka zanto jakada na alkhairi da za ka sanar da mutane alkhairi, kar ka zanto jakadan sharri da zai koyar da mutane sharri. Ba a san sharri. Shi sharri ko da tsautsayi ya sa kayi shi a karan kanka ne kadai, to so ake ka ɓoye, ka taka ya kar wani ya ganka. Me hikimar ɓoyewar? Dan saboda kar wani ya gani ya koyi da kai, sai ka samu zunubin ka na kayi, ka samu zunubin adadin wanda ya koyi da kai. Ya kan ba a san almujahara bil ma'asi, ba a san mutum ya rinka bayyana sabo. Ko da Allah ya jarrabe ka To sai ka zanto mai koyewa sama da bayyanawa. Manzo Allah ce dukkan al'umma ta mu'afan, ana sa ran za su samu tsira illa al-mujahiruna, sai masu bayyana zunubi a sarari, suna kora giya a titi ana kallon su, su kawo matar banza su rungume ta akan titi kowa na kallon su, suna cin riba ana kallon su, suna dangin barna har ana ganin abun burgewa ne, ai wani ƴan matan su kaza, ana ganin abun burgewa ne, ai wani a kowane ne zai sha rabin kasan na barasa, abun burgewa ne, wani ya iya riba, ya iya magudi, ya iya takuɗa gero mai kyau da mara kyau. Duk wanda yake bayyanawa irin wannan a fili shine wanda manzo Allah yake ba ka cikin waɗanda ake samu tsammanin rahama, sai fa in mutum ya tuba. Allah ya tsare. Sai Allah ya
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu da za mu kaɗaita da ibada shi kaɗai, sun mastaqamu, sannan kuma suka daidaita akan haka ba tare da sun ja baya ba, suka yi ikhlasi, suka tsantsanta ibada ga Allah shi kaɗai, sakamakon su shine tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su rinka sauka a kansu suna cewa da su Allah ta kafu, kada ku tsorata, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki, kada ku ji tsoron me za ku tarar a kabari ko me za ku ishe a lahira na sakamako, ba wani mummunan abu da zai biyo baya. Kada ku ji tsoron zurriyar ku za ku bari baya, Ubangiji zai jibinci lamarin su. Tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru, sannan kuma ku yi bishara da farin ciki bil jannati allati kuntum tu'adun, dangane da aljanna wadda kuka kasance ana muku alkawalinta. Nahnu awliya'ukum, mu ne majibinta lamarin ku, muna tare da ku fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Mu ne muka kasance muna rubuce ayyukan ku, mu ne muka kasance muna kallon irin maganganu da kuke da ayyuka da kuke a rayuwar ku. Wa fil akhirah, ko mu ne majibinta lamarin ku, muna tare da ku a ranar tashin kiyama, za mu yi muku zagi har sai mun raka ku zuwa ƙofar aljanna. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da akwai fiha a cikin aljanna ma tashtahi anfusukum, dukkan irin abin da zukatan ku ke sha'awar samu. Wa lakum fiha ma tad'un, kuma kuna da akwai a cikin aljanna ɗin nan ma tad'un, duk abin da kuke da'awarsa, duk abin da za ku ce a kawo kaza ba a cewa babu, to kaza ba shi ma ba a cewa babu, duk abin da kai da'awa sai an kawo muku. Nuzulan, waɗannan dukkan su garar bako ne min ghafurur rahim, daga mai gafara mai jin kai shine Allah ta'ala. Wannan shine alƙawarin da za a yi wa dukkan waɗanda suka ce rabbuna Allah, suka ce suka kuma yi istiqama. Alladhina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, ma'ana suka ce shi kadai Allah za su bautawa, sun mastaqamu. Malamai sun yi ta bamban wajen zantukan su wajen me ake nufi da sun mastaqamu. Abdullahi da Abu ce thumma addaw ma alaihim min al-farah, bayan sun riga sun yi imani, aqida ta samu, tauhidi ya samu, sannan kuma dukkan wani dangi na farilla na wajibi, sallah, zakka, hajji da sauran wajibai, hukuk, duk sun bayar yadda ake buƙata, ba su rage komai ba. Shine ma'anar sun mastaqamu. Waɗansu daga cikin malaman cikin tabi'ai suka fassara sun masa kamo da ma'anar sun ma'akhlasu lillahi fi ibadati, suka yi ikhlasi, ba su yi shirka ba, ba su tafi da ibada su da wani abu ba. Waɗansu suka ce sun ma'akhlasu mutaba'ata lahu sallallahu alaihi wasallam, bayan sun tsantsanta ibada ga Allah shi kadai, suka tsantsanta biyayya ga manzon tsira shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan zantuka dukkanin su sashi na shiga cikin sashi, ma'anar su suna taruwa su zama ɗaya, domin dai baya yiwa mutum ya zanto an siffanta shi akan istiqama in baya sauke wajiban da Allah ya daura masa na sallah da zakka da azumi da sauran al'amura.
Baya yiwuwa a ce mutum yana cikin istiqama matuƙar ibadar da yake neman kusancin Allah da ita bid'a ce, ba manzon Allah ne ya koya masa ba. Dole mai neman istiqama shine mutumin da zai tsaya kan wajibin da Allah ya wajabta masa kuma yi koyi da annabi cikin dukkan abin da ya zo. Ma'ana dukkan abin da annabi ya koyar na ibada kana yi a salon yadda yake, ba irin kai yadda ka zaba wa kanka ba. Shine sun mata kawo. Waɗansu malaman kuma suna kulla alaƙa tsakanin wannan ayar da faɗin Allah ta'ala cikin suratul an'am, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Allazina amanu, waɗanda suka imani, wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, basu garwaya imanin su ba da zalunci. Irin waɗanda suka yi imani tataccen imanin da ba gaurayen zalunci a ciki, ulaika lahum al-amn, irin waɗannan suna da cikakken aminci, wa hum muhtadun, kuma irin waɗannan sune shiryayyu, sune shiryayyu. To sanin mu ne cewa zalunci ko iri biyu, akwai babban zalunci shine shirka, hada Allah da wani. Da haka Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba ko amfanar da kai. In ko har ka aikata haka to kana cikin azzalimai. Abin da ake nufi kana cikin mushrikai masu shirka, domin az-zulmu shirka ke. An gane ko? Da haka yake innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin. Amma da yake wa ma lil-mushrikeen min ansar, لأن الظلم هو الشرك. Ina fatan kun fahimta. Wa ma lil-zalimin min ansar. Da haka zalunci babba shine shirka. Karamin zalunci kuma shine sauran ayyukan sabo, sauran ayyukan kaba'ira, zunna ciki, shan giya na ciki, cin kuɗin ruwa na ciki, riba da sauran al'amura. Ha kuma cin dukiyar wani ta hanyar sata, ta hanyar ƙwace, ta hanyar zamba cikin aminci, ta hanyar magudi, ta hanyar 419 kuma 410, akwai duk abin da ka ci dukiyar wani da shi wanda ba hanyar da ta dace ba, duk dai wannan ya zanto kenan zamba cikin aminci ko hanyar da take haramun ce, duk ana kiran shi da suna zalunci. To sai Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su garwaye imanin su da zalunci ba, ulaika lahum al-amnu, irin waɗannan suna cikin aminci, amintattu ne su, wa hum muhtadun, kuma shiryayyu ne su. Da ayat ta sauka sai sahabbai suka ce da manzo Allah ayyuna lam yuzlim nafsahu, wai cikin wai zalunci kansa? Kowa ya shiga cikin in dai ba wanda zai tsira sai wanda ya yi imani da bai gaura ya shi zalunci ba, to waye? Sai manzo Allah ce ai zaluncin da Allah yake nufi babban zalunci. Ba ku ji ba abin da salihin bawan nan ya faɗa shine Luqman da yake da kansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wato kar ka yi shirka da Allah, dan shirka da Allah zalunci ne babba. Manzo Allah ce ka babban zalunci ake nufi. A cikin dukkan wanda ya imani bai gauraye imanin sa da shirka ba. To kamar nan gurin innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu thumma istaqamu thumma istaqamu ala tauhidi wa lam yushriku billahi shay'an. Malamai suna kullu alaka tsakanin watan da wata. An gane ko? Ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Aminci, suna cikin aminci sannan shi yayyu ne. Idan ce suna cikin aminci, abin nufi ba za a yake su ba a nan gidan duniya, ba za a riba ke dukiyar su ba, kaga suna cikin aminci domin haramun ne zubar da jinin su. Tunda manzon Allah yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu zakat fa idza fa'alu dhalika faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. To kafa dukkan wanda ya faɗe ta kenan ya riga ya tsare jininsa, ya tsare dukiyarsa. Kaga ya lahum al-amnu fid dunya, sannan al-amnu kadhalika fil akhirah, sai da ba za su shiga cikin wuta ba. Al-amnu fid dunya, sai da ba za a yake su ko a riba dukiyarsa. Wannan ga wanda bai so ba. To amma ko da ƙaramin zalunci mutum yayi, mun ji babban zalunci aya take nufi, amma a fakaice ayar kuma tana magana akan ƙaramin zalunci, domin dukkan wanda ya imani bai garwaye imaninsa da babban zalunci ba, mun yi ɗakin tsatsai ne shi shiryayye ne, yana cikin aminci a duniya da lahira. To haka idan mutum ya ƙaramin zalunci fa, ko da ya sami aminci ba zai samu cikakken aminci ba, ko ya da ya samu shiriya ba zai samu kamilar shiriya ba. Ina ba za mu fahimta. A mutumin da ya yi imani sai ya garwaye imaninsa da zina, zai zanto cikin cikakken aminci? A amincin ba zai zama cikakke ba. Duk da ba za a yaƙe shi ba a matsayin kafiri a riba ce zuciyarsa, amma idan saurayi ne za a masa bulala na 100, idan magidanci ne fa a jefe, kaga babu aminci, babu aminci cikakke ke. Idan ya kashe wani ba, Wa katabna alayhi fiha anna an-nafsa, kaga tunda yayi zalunci shi ba ba da cikakken aminci, duk da ba za a mu'amalance shi mu'amalan kafiri ba, amma tunda ya kashe wani shi ma za a kashe shi. Idan ya cire hannun wani za a cire hannunsa, idan ya cire idan wani za a cire nashi, idan ya kaza wanzuwa su ta. A ce kenan cikakken aminci yana tabbata ga wanda ya cikakken imani da bai garwaya shi da kowane irin nau'in zalunci. An gane ko? Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kamar nan gurin kuma ya ce tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wannan tatanazzalu alaihim almalaikatu yauce malamai sun yi maganganu guda uku. Wadanda suka ce mala'iku za su sauka suna musu wannan bushara ne a lokacin mutuwa. Mutuwa ta zo ma mala'ikun rahama na sauka suna cewa Allah ta kafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Idan sun faɗa haka suna da hujja, akwai hadisai da suke ishara zuwa ga wannan ko da ba su bayyana shi karara ba, kamar hadisin Albara ibn Azib mai tsawo wanda manzo Allah ke cewa idan an zo karɓar ran mummuni, idan ya zanto salihin bawa ne, mala'iku za su yi wa ransa magana: ukhruji ayyatuha ar-ruhu tayyiba fil jasad tayyib, ukhruji ila rawdin wa rayhan wa rabbin ghairi ghadba. Ya rai mai tsarki wanda take cikin jiki mai tsarki, fito zuwa ga rawdin wa rayhan wa jannatin na'im, zuwa ga ubangijin rahama wanda ba zai fushi da shi. Kaga duka bishara ce wannan lokacin mutuwa. Da tanazzalu alaihim al-mala'ika. Wadansu malaman suka ce a cikin kabari ne za a yi wannan. Ta tanazzalu alaihim al-mala'ikatu yani fi quburihim ba da dafnihi fi quburihim, bayan an binne su cikin kabari mala'iku za su je su same su suna musu bisharan Allah ta kafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nan gurin ba akwai hadisi cikin Bukhari da sauran littattafan sunna da suke nuna ishara zuwa ga wannan. Waɗansu malaman suka ce a hakan zai faru ne a ranar tashin kiyama bayan sun riga sun fito daga cikin kaburbura, yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidun. Su a wannan lokaci la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Mala'iku za su tare su suna musu bishara suna cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. To idan muka ce aya duk ta ɗauki duka, mun yi laifi? Sai mu ce duka ce dukkan wanda suka yi imani, suka yi istiqama, suka yi tauhidi, suka tsaya kan sunna, mala'iku za su musu bishara lokacin mutuwa, za su kare musu bishara karo na biyu a cikin kabari, za su kare musu bishara kashi na uku idan an tashi a farfajiyar kiyama. Suna cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Ya Allah ka sa mu cikin su. To sai Allah ya
ومن
Wata baiwar Allah ce ta rubuto cewa wai mijinta baya wanka baya wanki. To ya halatta idan ya dake ta ta ki sauraron sa ko bai halatta ba? A gaskiya kan bai kyauta ba. Dukan wanda baya wanka akan kai, baya wanki akan kai, to wannan ai sai ka zama wani karkunu ko wato. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son tsafta. An tambaye ummi na Aisha radiyallahu anha cewa me an take fara yi da ya shigo gida, tace bayan annabi ya sallama ya shigo gida, farkon abin da yake fara yi sai ɗauki asuwaki ya goge hakoransa sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ana buƙatar ta riƙe yin tsafta. An ga Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin su ya dawo daga tafiya ya tsaya a ƙofar gida, ya sako madubi yana gyara gashin kansa yana daidaita shi. Aka ce me kuma kai mutane za su fita daga gida suna ado, kai za ka shiga sannan kake ado? Yace ina so in yi mata ado ne ta gani yadda nake son ita ma ta mun ado in gani. Da haka bai dace ba, baya cikin tsari na addinin musulunci mutum ya zauna cikin da tsafta, ya zauna cikin da shiga ba tare da ya tsafta ba, ya zauna da cikin tufafin sa ko da a cikin jikinsa. Ai abun kunya ne ma matar ka zo ta raka da daddare, ko kai ka je ɗakin ta da daddare za ku kwanta kuma kai baka yi wanka ba, ba kai asuwaki ba, kamar ta ce. Ai ya kamata ka yi wanka, ai ya kamata ka sa turare. Manzon Allah duk cikin abin da ke duniya ba abin da ke kayan da cikin ababai guda biyu, mace ta halalta turare, haka manzon Allah ya ce. Duk cikin kayayyakin duniyar ku yake ku bani wannan ku bar sauran, na suka wani sama da komai. Shi yasa ko da yara suna wasa annabi ya zo wucewa ya dafa kan yaro, akan gane wannan yaron annabi ya dafa shi, dan za a ce na kaifi a tsakankanin sauran yara. Abin mutum zai sa ya zama kaza. Addinin musulunci addini ne tsafta. Alwala guda biyar suna yi duk ba tsafta take koya mana ba. Duk inda yake ɗaukar da shi sai da aka ce ka wanke hannu saboda yawan gaisa da jama'a, ko mutane wanda suka zame ni, wani ya ɗauko ta solo a hancin ya zo kun gaisa, wani ya kwakwa hancin kunnen sa ya zo kun gaisa. Idan kai alwala ba ka gama da shi ba. Alwala guda biyar a yi.
Sannan ga shaƙa ruwa, kaga duk dattin hanci zai fita. Ga kuma shafar kunne, duk dattin kunne zai fita. Ga wanke abin nan, ga shafar kai, duk kula ta hau kai za su fita. Wannan kenan. Sannan ga wanka da aka karanta maka wurin kai. A cikin al'amuran mu da haka aka sa wanka, wanka idan jinin al'ada ya ɗauke, wanka idan jinin biki ya ɗauke, wanka na jinin istihada, wanka na juma'a, wanka na kidi, wanka na kaza, wanka na kaza, duka shi nan gurin. Da haka wannan kai idan kin yi masa yaji, idan ya ce saboda bai ci ai ba komai yasa ne maka yaji ba saboda baka wanka, babu laifi. In kuma kina da wata dabara da zaki sa yayi wanka, to sai ki masa dabara sai ya wanka. Shi ne da ya shigo gida na makin da kake kan da abinci kin ajiye masa, yana cin abinci, bawan Allah ka gaji, wallahi ga ruwan wanka ma na duma ma wanka. Kin duma ruwan wanka kin je kin kai masa wannan yadda kake jin nan ma ko tuka ta zan yi da bawan Allah, ai ya kamata ka ce kai wanka. Duk ya halatta, kar ki ji wani kunya ki kai. Ki yi duk dabara da zaki sa ya wanka dai ke ma ki more. Sai ina cikin kazanta ba za ki more ba ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bokiti guda yake wanka shi da matansa. Bokiti guda shi ya diba har ta ɗauka, ta diba radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka gaskiya bai dace irin abin da mazaje suke na kazanta ɗin nan ba, mutum ya gyara hakoransa da gajaja ba tare da ya amfani da brush ko kuma aswaki ba. Manzo Allah ce ba dan ka musguna wa al'umma ta ba, da na umarce ka da yin aswaki a wurin kowace sallah. Aswaki sai tsaftace hakoranka. Ko manzo Allah ya koya maka cikin kowane kwana 40 ka yanke barci, ka gyara gashin hamata, ka gyara gashin gaba. Duk wannan ba tsafta muke ba. Kuma ya nuna cewa abu guda 10 suna cikin fitra: ga shaƙa ruwa, ga tatsewa, ga kurkure baki, ga kankare gashin hamata, ga kankare gashin gaba, ga menene, ga menene, ya lissafa su, ga yanke akai ba, wato fara ta kenan. Manzo Allah ya ce wannan duk suna cikin fitra. To za ka zauna ko da farce zago zago, ko ka zauna ga hamata gashi buzu buzu, duk yana wari kamar bunsuru, sannan kuma ka ce za ka je wurin matar ka saurare ta tsakanin da Allah. Gaskiya waɗansu mazajen ba sa zauna. Wallahi idan ka je gidan wani gida da kayan sallama sai ga fito daga shi sai wani gajeren wando da wata babbar riga babu jamfa kamar an kwato daga bakin kura, kuma kansa bai burushi ba, kuma ga kwamsa a hanci ga abin da ayyukan da mai ne wa gida yake ba sai ya zo ba, sai in zai tuna zai zo. Wannan baya cikin tsarin koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci tsafta yake so, addinin musulunci gayi. A yana da kyau wata rana a wuce yan matar kana tsammanin nan ba zuwa ofis, kawai sai ka tashi ƙarfe 9, ka yi wanka, ka sanya ado, kayan ado, ka bai turare. Ina zuwa an gaishe ka daura aure ne? Ce wannan ke kadai kawai ne wa ado yau dan ke ma ki sadaka. Duk wannan ado gaba ɗaya nake. Wallahi sai ka ga dariya har wajen kunne. Kana tunanin kamar ko tafiya kai ba. In dai ba ka ado to za ka sa matar ka rinka leke tana kallon mai ado. Wani ya karya hula dan kai ba karya mata hula gida ba. Wani ya gyara gashin kai, kai baka gyara naka ba. Wani na kanshin turare, kai baka kanshin turare. Sai ga matar ka tana leke dan baka gamsar da ita ba. Dan banda ci da sha ba wannan ne kadai da kake buƙata ba wajen rayuwar auratayya. Akwai al'amura daban-daban, ka sa ta dariya, ka burge ta, ka yi mata mai duk waɗannan sai ka gamsar da ita kar ta bukace su a wurin wani. Akwai lokacin da mace za ta yi ƙarya, za ta je asibiti ba dan komai ba, so take ta fita ta burge wani ko wani ya burge ta. Da haka yana da kyau ka yi siyasa wani lokaci matarka idan ta ya fito ta sa kaya a cikin gida, sai kai yau ku kin burge ko zan fita ko yau. Duka ka zuga cikin da idan baka faɗi wannan ba tana buƙatar wannan kalmar sai ta fita unguwa ta nuna dan a gani. Amma in ka faɗa ba ta je unguwa ba, ka riga ka gamsar da ita, ka kosar da buƙatar ta. Allah ta ne mu gane. Sauran abubuwan sai kun biya a faɗa mai gaba.
Cewa akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne. Wato zafi ne ke yin zafi sai tururi ya sama sai ya rikide sai ya zama. Me ya dace wannan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa? Wannan nazariya ne, wannan theory ne. Ban san wata aya da ta ci karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wacce ta daɗe, kuma a wurin musulmi ma ta daɗe. Domin idan ka ɗauki waƙoƙin al-Mutanabbi wanda ake cewa maliku dunya wa sajilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na huɗu, akwai abin da ya nuna haka lokacin da yake zuga sayfud daula, yake cewa kal badri min haythu tafakkara aytahu yuhdi ila aynayka nuran saqiba, kal bahri yulqi lil qarib jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba. Yake cewa tamkar wata yake daren 14, duk inda ka wayo sai ka gan shi. Wato yana kira da sarkinsa ko shugabansa.
Yuhdi ila aynayka nuran saqiba, yakan baka kyautar haske ga idanunka. Kal bahri yab'athu lil qarib jawahiran judan, kamar teku ne, idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari, lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka ɗauka. Wa yab'athu bil ba'id sahaiba, in kai lokaci kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zubo maka da ruwan sama. Haka ita ce ainihin nazariya ne, amma ga shi Mutanabbi ya tabbatar da ita, kuma Mutanabbi musulmi ne, kuma cikin wanda suke intikadin baitin ba a samu wanda ya tare cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun fito da arkanu tauhidi. Ina ba ta fahimta. Wannan a yanzu dai shine abin da zai iya ba da ansa kai. Nazariya ce wanda iya cikin sani na ba ta fito da ayoyin Alqur'ani ko hadisi ba, sai dai ƙarin bayanin da suke buƙata. Shin teku lokacin da zafin rana ya take shi, yin tulli tullin ya tashi sama, ya rikide ya zama girgije, har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa, duk ya yi haka ne a ɗabi'ance ko kuma sakamakon gudanarwar Ubangiji? Shi kenan kan musulmi abin da za ka ɗauka. Su Allah suke ne, mu kuma a musulunci mu ce kudurar Ubangiji. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan kaddarawar al aziz ne sannan kuma al alim. Domin Allah alladhi yusilu riyaha fa tusiru sahaban fa yabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al wadqa yakhruju min khilalihi. Kaga Ubangiji ta Allah ke aiko iskan dan ta tayar da wannan tururin, sannan ta girgije zo ɗauki ruwa, Ubangiji ya turo wannan ruwan ya zo ya zuba a inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zo. Saboda haka wato abin da kawai za mu ce a wannan, waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar Ubangiji, ba wai har kawai tururin da kansa yake yin da abin da ya so ba, ko ruwan ne da kanshi, ko girgijin da kanshi ke ɗaukar ruwan da kai inda ya zubar haka kawai a ɗabi'ance kamar yadda su suke faɗa. Wannan kaddarawar Ubangiji. Sai take cewa sun rabu tsakaninta da mai gidanta. Daga baya sai ne ya mayar da ita, ita kuma sai ta ce ta kammala idda, shi kuma sai ya ce bai yarda ba. Dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda din, sai a lissafin sa yana ganin ba ta gama ba. Yace dole sai in ta yi wata 3 da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma a iyakacin sanin ta san ta yi jini 3, to ya za a yi? Ga ka'ida idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce ba ta kammala ba, duk fuka hawa sun yarda cewa alƙawlu qawluha, abin da ake izina da shi shine maganar ta, domin abin da ya shafi haila da abin da ya shafi jinin biki da abin da ya shafi ciki a su ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su a kai. Inda a ce ko mace za ta zo ta ce mijinta ya sake, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alƙawlu qawlu, magana sai ita za a yi kidaya a matsayin magana, dan shi ne yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya sai masa saki. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata, dan kasancewar mata ko ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na kidaya, shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktunna ma khalaqa Allah fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wato ba su halatta a gare su su yi yunkurin koye abin da yake cikin su, in dai har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu, akwai su ko babu, ba su halatta mace ce za ta koye akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta. Da haka nan gurin dai miji kamata ya yi hakura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda kenan, sai dai shiga cikin sauran zawarawa yanzu neman aure ke yi, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta ce ba ta san shi, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tun da ta riga ta kammala idda. Sai akwai waɗanda suke cewa yin sallah a gaban liman duk wanda ya yi ba da sallah, me ya matsayin haka? Eh, gaskiya ne, dukkan mutumin da ya bi liman ta gaba to ba da sallah, sai fa in bayan sa babu waje. Gaba ɗaya suka haɗu guda huɗu ko mazahib na suka haɗu guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa matuƙar mutum ya yi sallah a gaban liman to ba ya da sallah. Malikiya ne kawai suka kawo ko gaskiyar cewa idan babu wuri a bayan sa sai gaba, to babu laifi idan ya yi a gaba din min ajalin darurati. A kuma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa kai. Zaka iya ganin wannan magana a cikin littafin Al-Fiqh wal Mazahib al-Arba'a.